Ku zaɓi PDP, jama'a ku zaɓi Lema, ku zaɓi Balarabe PDP.
Jama'a, don Allah ku saurara, don Allah. Don Allah ku saurara. Jama'a, mun Gaban.
Saki jikin ka, Dauda.
Kun san ɗan takarar mataimakin gwamna? Ba ku san shi ba? Ɗaga hannu, ɗan takarar mataimakin gwamna. Kun gan shi? Kun san suna nai? Malam Mani, Malam Mumuni Masama. Kun san suna shi? Ku saurara ku ji.
Malam Mani, Malam Allah kai ya
Majalisa tun daga farko har ƙarshe bai taɓa faɗuwa ba. Suna shi Malam Mani, Malam Mumuni,
Allahu Akbar.
Malam Mani, Malam Mumuni, Masaman Mudi, Matawallen Bukkuyum, mijin Maimuna. Malam Mani, Malam Mumuni, Masaman Mudi, Matawallen Bukkuyum. Da haka nake farin cikin gabatar da wanda ake jira yau magana. Don Allah ku saurara mu mutanen Bakura. Wanda bai san Dauda ba, yau ya ga Dauda. Ya ga fari mai fara aniya. Fari ba kai farin banza ba. Katanga suga ko wata baki. Katanga suga ko wata baki. Katanga suga ko wata baki. Fari ba ka yi. Fari ba ka yi. Da haka nake gabatar da ɗan takarar mu da gwamna a jam'iyyar PDP. Kuma gwamnan gobe da ikon Allah.
Ba
Dr. Dauda Lawal Dare Danjin Gusau domin ya gabatar da jawabinsa. Ya
Ga mai cika alƙawari.
PDP, PDP, Power, Nigeria, Zamfara, Bakura da Maradun, Bakura.
Sanata sai Bello.
Jama'a, salamu alaikum. Hasbunallahi, hasbunallahi, hasbunallahi. Alhamdulillah rabbil alamin. ‘Yan uwana maza da mata wanda suka halarci wannan taro namu, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum.
Sai kai magana kai ma. Sai kai magana, Malam Mani.
Wannan rana Shigo garin Bakura
Malam Mani. Ga maganin kukan mu nan wallahi, Dauda.
Da kuma irin kyakkyawar tarba da aka yi mana, sai dai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Zan amfani da wannan dama in jajanta ma 'yan uwanmu da ke wannan local government ta Bakura da ƙauyukan Bakura irin su Damri da Sabon Garin Damri da makamantansu, wanda aka kashe musu 'yan uwa, aka ɗauke musu mata. Allah ya ji ƙan wanda suka rasu. Allah ya rahamshe su. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa.
Insha Allah.
Wanda suke asibiti, muna addu'a Allah ya ba su lafiya.
Da ikon Allah, kamar yadda muka taru haka, insha Allahu ƙarshen wannan bala'i namu ya zo ƙarshe. Babban abin da za mu yi shine mu lura da menene matsalar tsaro. Yau an zo an ƙona muku abinci, an kashe muku mutane, an hana muku noma da makamantansu. Ba komi ba ne ba illa zalunci shi ya kawo wannan abu. Saboda haka ina kira gare ku da ku tabbatar da cewa kun zaɓi wannan fati namu mai albarka, jam'iyyar PDP. Da ikon Allah tsaro zai zama tarihi. Kuna da ‘ya'ya da jikoki wanda yau ba sa karatu. Makarantunmu an rufe su fiye da shekara 3 da suka wuce. Amma kuma har yanzu ana ansa kuɗin abinci wanda ake cewa ana ba 'yan makaranta. Kun san da haka? Ana ba 'yan makaranta abinci? Subhanallah. Maganar kiwon lafiya ba, kuna da asibiti, kuna kasuwanci, tattalin arzikin ƙasa fa, komi ya mutu, komi ya taɓarɓare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka ina kira gare ku mutanen Bakura da ku yi kishi, ku yi jihadi, ku tabbatar da cewa kun kauda zalunci insha Allah. Saboda haka wacce jam'iyya ce za ku zaɓa? Ban ji ku ba, bana ji sosai. Menene alamar PDP? To ku tabbatar da ranar zaɓe kun zo kun kare ƙuri'unku. Kada ku bari wani ya zo ya buɗe muku idanu don a yi zalunci. Duk wanda zai zalunci mu ba ma tare da shi. Zan amfani da wannan dama har ila yau in roƙe ku, duk wanda yake son Dauda da jam'iyyar PDP ya zama mai bin doka. Ku daina bari ana amfani da ku kuna kashe junanku, kuna sarar junanku. Duk wanda ya ce ku yaka ba masoyinku ba ne ba. Ba su da 'ya'ya, me yasa ba su turo su ba? To ku ne bayi? To in kunne ya ji, saboda haka kada ku bari wa'annan azzalumai su yi amfani da ku a cutata ma al'umma. Ku tabbatar da cewa kun fito ranar zaɓe ƙwanku da kwarkwatanku kun yi zaɓe har sai an ba da sakamakon zaɓe. Kun amince? Kun yarda? To alhamdulillah. Zan ƙara wannan dama in gaya muku akan cewa kowa ya tabbatar da cewa ya je ya anshi katin zaɓen shi, don shi ne zai ja muku ‘yanci da ikon Allah. Kowa ya tabbata cewa ya je ya anshi katin zaɓen shi don ranar zaɓe ya tabbatar da ya je ya zaɓi shugabanni na ƙwarai insha Allah. Idan Allah ya ba mu wannan mulki, da ikon Allah za mu yi muku zalunci, za mu yi muku adalci, ba za mu zalunce ku ba, ba za mu muku ƙarya ba, ba kuma za mu yaudare ku ba insha Allah. Abin da zai yiwu za mu gaya muku, abin da bai yiwa za mu gaya muku, kuma za mu gaya muku dalilin da yasa ba zai yi ba. Saboda haka ina ƙara godiya da wannan karamci da ƙauna da aka nuna mana. Ina fatar kowa Allah ya mai da su gidajensu lafiya. PDP, hasbunallahu, hasbunallahu, hasbunallah. Jama'a, salamu alaikum.
Shaibu Bakura, Chairman Alhaji Bello Kano, wato ɗan takara ku na jam'iyyar PDP na sanata Bello S. Bako, ɗan takarar ku na sanata na PDP a wannan yanki. Ba haka za gabatar da abin magana gare shi.
Shugaban samari.
Magana ga Bello Shagon domin jawabin godiya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inna lillahi. Inna lillahi. Inna lillahi. Ba zan yi dogon bayani ba saboda lokaci.
Chairman Party Bakura. A zo ga shi ka kai muna abun nan sai ka rufe da addu'a. Chairman Party Alhaji Shaibu Bakura. Alhaji Shaibu Bakura. PDP! Wane ne wannan? Eh, za mu da jawabi, za mu da taro da addu'a.
Ubangiji Allah shi ba mu nasara. Allah shi kaddari 11 da ya gwamnan Zamfara. Dan girman Qur'ani. Allah dan sunayen ka guda 100 ba ɗaya da ake kira Asma'ul Husna. Allah dan sunayen ka guda 20 alwajud kadan kan da share Allah sa da wuri a zan gwamnan jihar Zamfara. A cikin zan shugaban ƙasa. Sai ya wuce dan girman Qur'ani ya uba kura Allah ba shi sa'a. Duk wanda an wurin ga Allah kai shi gida lahiya.
Rike shi, tsaya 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 wai.
Sai ka dan bani wannan caji ne.
Eh?
Ba kai caji ba.
Wallahi, wani za ka sawa ne? Eh?
Dan ja mota ga ta faɗa rame.
Rame ne?
Rame ne wani. In ta canza kwanta za ta yi.
La, tsoron nake samu gani, tsoron nake ga ya ɗauke mana.
Gaba ɗaya bai dawo kuma ya ɗauke.
Wallahi ya tafi bai da.
Bari jiran tsawa da Allah.
Wallahi na san jahili ne, na rantsi da Allah, in ya tafi bai da.
Ba zan nawa kake. To ai kaka zaune ƙara da kaya a
Kai nawa? In dai mun lallaba yana kai mu har mu gama taron ga. Dole.
Ina da gaba na ya minti 30 hannu na shi kenan.
Eh? A'a, batir nawa shi batir. Har yanzu dai muna kan hanyar zuwa filin taro, ba mu isa ba a nan Bakura, inda dumba dandazon al'umma suka fito domin taron His Excellency Dr. Lawal. Har yanzu dai muna kan hanyar mu ta zuwa filin taro, har yanzu dai. Ga ina baba in sun kai shi. Ba ɗora batirin nan ne ya zama yana nan ne batirin yawwa. Haka sauka, haka sauka, ina kai? Ina kai?
Yasa don ɗan gudun kasu jama daura da sun kare. Don a ce an yi wani abu. Yayi waya ya hita kuma ta kuce. Diba nan ma ya yadda waya don na ga fadda ya sa hannu cikin aljihu. Cikin taron da yadda waya.
Har yanzu dai muna a nan filin taro, muna a nan kan hanyar mu ta zuwa filin taro a Bakura har yanzu, inda dandazon al'umma suka fito domin nuna soyayya ga His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Mutanen gari sun fito sai murna suke, suna kiran Dauda ikon Allah, Dauda mala'ikan Matawalle. Ga munan dai sai murna suke suna raha.